To mu maza muna da sauƙin kai ta wani waje. Wallahi yanzu nan daga ɗan sannu a zuwa ɗan kawo maka ruwa, sai ga kawai ka zama da ka san jariri, sai yanda aka yi da kai, sai ga an kwantar da kai ma ana lallaban ka, sai ga fa ka yarda duk girman ka. Wallahi ga ka yarda ana maka. To haka ya sake baki, komi komi tana yi, sai yana kallon ta. Abun ga gaske ne, a mafarki ne, wani guru aka bata ne, ko laya ne, shi ne ya gagara ganewa. Aka kawo masa abinci irin a ɗan bar shi ya cin nan, damun ta sayi ma hankacin, an shafa masa wani turare mai kamshi, ya ga an share masa zuba. Aka kawo abincin a bar shi ya ci ma a'a. Aka ɗan ɗauko abincin, kun san aka ɗauko abinci a cokali har da wani ɗan saka hannu haka ake saboda kada abincin ya zube ko. Aka ɗan bashi ya ci loma ɗaya, biyu, uku, a ɗan share masa zuba, a ɗan sumbace shi. Ya ga wata sabuwar soyayya kawai. Kuna jina? Wallahi yana gama cin abinci, ta ce sai ya irga kuɗi ₦20,000, wallahi ya bata. Ya ce waɗannan labulaye yanzu ki tafi su kasuwa, ki je ki sayo sabbin labulaye, ni ina gida. Kawai sai ga ta nan matan ta zo ta yi sallama a gida, sabulu, omo, mayi ta sayo ta kawo mini. Na ce mai wannan? Sai ta ban labarin abin da ya faru. Kun ga kenan kyautatawanku ga mazajenku shi sai sa su ƙara muku me alkhairi, ba wai buɗe ido ko kuma kina ganin ke wata kin isa bane. To mu iya magana wa alanal kalam.